Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
An naɗa tsohon shugaban MOPPAN sarautar Mai Unguwa. An naɗa fitaccen jarumi Alhaji Sani Mu'azu sarautar Mai Unguwa na unguwar da ake kira Ali Kazaure da ke ƙaramar hukumar Jos ta Arewa cikin garin Jos, babban birnin jihar Filato. Kafin naɗin nasa shi ne Galadiman unguwar. Wata majiya ta shaidawa mujallar Fim cewa sabon mai unguwar ya yi takara mai zafi da wasu masu neman sarautar kafin Allah ya sa jama'a su zaɓe shi. Sani Mu'azu mutum ne wanda ya ba da gagarumar gudunmawa a unguwar, inda yakan yi tashi-faɗi don kyautata zamantakewa a tsakanin jama'ar unguwar da ma na Jos baki ɗaya. A fagen sana'ar fim kuma babba ne, domin yana ɗaya daga cikin manyan jagororin masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood. Sani, wanda furodusa ne kuma darakta, shi ne shugaban kamfanin harkar fim na Lenscope Media Limited Jos. Kuma shi ne shugaba na farko da ya jagoranci uwar ƙungiyar masu harkar fina-finan Hausa, wato Motion Picture Practitioners Association of Nigeria, wacce aka fi sani da MOPPAN. Ficensa ya ƙaru a wajen masu kallo cikin 'yan watannin nan saboda fitowarsa a matsayin gwamnan jihar Alfawa a shirin diramar Kwana 90 na gidan talabijin na Arewa 24. Banda rawar da yake takawa a Kannywood, yakan kuma fito a fina-finan kudu, wato na Nollywood. A saƙon murnar zaɓensa da aka yi, wanda ya tura a soshiyal midiya, Sani Mu'azu ya yi godiya ga Allah da kuma waɗanda suka zaɓe shi, sannan ya yi raddi mai zafi ga mutanen da suka nemi hana ruwa gudu a takararsa. A saƙon ya rubuta cewa, "Ina farin cikin miƙa godiyata ga dukkan jama'a masu zaɓe, waɗanda suka wakilci yankuna uku na unguwar Ali Kazaure, waɗanda suka zaɓe ni a matsayin sabon mai unguwar yankin. Tare da yardar Allah ne na hau wannan matsayi, domin ko kaɗan ban tsara zama hakan ba. Dama can ina da muƙamin sarauta inda ake damawa da ni cikin al'amuran jama'a. Na ɗauka cewa ayyukan da ke gabana sun ishe ni, saboda haka lokacin da aka matsa mini da cewar in shiga wannan takarar, na amince ne ba da koɗi ba. Sai da na roƙi Allah da ya fallasa abokan gabata a wannan tafiya, to amma abin mamaki sai ya musanya abin, ya fallasa abokaina waɗanda ke cike da gaba da ni. A cikin 'yan kwanakin nan, abokaina da muka tashi tare tun muna yara, su ne suka riƙa yaɗa ƙarairayi a kan abin da ban taɓa sanin na ce ko kuma na yi ba. Suna iƙirarin wai abin ya faru ne shekaru 30 da suka gabata. Shekaru 30 fa, kuma wai waɗannan mutanen suna iƙirarin cewa su abokaina ne na kurkusa da ni, kuma sun kasa yi mini nasiha har tsawon shekara 30. Har sai da suka ji zan zama mai unguwa, ko a hakan ma ba su zo suka same ni kai tsaye da ƙaryarsu ba, sai suka tafi wajen waɗanda suka yi zaɓen da nufin su ja hankalinsu don kada su zaɓe ni, wai abokai kenan. Kuma ina gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba ni ikon Mallakar gidaje da gonaki da sauran kadarori, har da inda nake zaune tare da iyalina. Ban san cewar abin da na mallaka ya tsokane wa wasu daga cikin abokaina ido ba har sai da suka shiga baza labaran ƙanzon kurege cewa wai gidana ba nawa ba ne. Mallakar kadarori dai ba laifi ba ne, kuma bayanin wa ya mallaki abu kaza da kaza ai ba sirri ba ne. A ganina batun cewa ba ni ne mamallakin abin da na mallaka ba wasan yara ne, domin ai da sai su fara zuwa ma'aikatar ƙasa da safiya tukunna don su tabbatar da abin da suke iƙirari a kai. A gaskiya gaba aba ce marar kyau. Amma dai an nuna mini so da ƙauna saboda gudunmawata ga al'umma. Mutanen da ma ban yi mu'amala mai zurfi da su ba sun tsaya mini, sun jajirce a kaina yau, sun yabe ni da ayyukana matuƙa a bayan idona. Suna faɗin kyawawan abubuwa waɗanda ma har na manta da su. Na ji daɗi ƙwarai da samun irin waɗannan mutane kuma ina gode musu. A ƙarshe na yi alƙawarin zan yi aiki tare da kowa da kowa ba tare da tsoro ko nuna bambanci ba. Na sha alƙawarin zan riƙe kowa bisa gaskiya da adalci. Zan ci gaba da yin aiki don haɓaka ci gaban unguwata da ma al'umma baki ɗaya da dukkan ƙarfina don amfanin kowa da kowa. Na ƙudiri aniyar zan rungumi kowa da kowa ba tare da nuna wariyar ƙabila ko addini ba. Na zama abin da na zama ne saboda ku. Abokaina, don Allah ku taya ni da addu'a wannan sabon aiki da aka ɗora mini.